Shahararren malamin addinin Musulunci, malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Imamu Junaidu Abubakar Bauchi, ya yi wani karatu wanda yake kunyata masu yin ɓatanci ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman a wannan lokaci da wani malamin Izala wanda ake kiransa da suna Malam Musa Lukuwa. A wannan lokaci mutane suna zaban zaban su don ya ɓata wa al'umma masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama rai, ya taso da maganan nan ya dinga sukuya ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, don ya yi ɓatanci, ko kuma in ce ya ɓatanci ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda yake kai su inda ba aljanna ba. Yanzu haka Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya yi wani karatu wanda ya yi shi a kan janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce Imam Junaidu ya yi wannan karatu wanda yake martani ne ga Malam Musa Lukuwa da irin da shi da irin su Jalo Jalingo da sauran malaman Wahabiya da suke kan yin ɓatanci ga janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da zumma wai hadisi suka karanto. Insha Allahu a saurari Imam Junaidu.
Abinda ba manzan Allah ba zero ne, in dai a cikin ka'inatu ne zero ne. Ana saka manzan Allah to kowa ma zai shigo ciki sai ya zama rayayye saboda rayuwar manzan Allah. Nuru huwa awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali nurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyyan min jundihi al anbiya'u illatal kauni kunta anta walaulaka ladamat fi ghaibiha al ashiya'u. Ana ɗage shi kuma sai komai ya zamo babu, ra a samu komai ba. To wannan shine alifu tafrida, alifu tafrida. Amma idan ka koma kuma isnaini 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 ɗin nan, to sai ka ga ainul wujudi ne da ainul rahmatin rabbaniyya. Wannan ma duk wani abu ne mai zurfi, zai iya ɗaukar mu zuwa ga wani abu. Sayyiduna Abdullahi, mahaifin Annabi Muhammad. Shi Sayyiduna Abdullahi shine ɗayan zabih. Kafinsa akwai Sayyiduna Ismail. Shi manzon Allah jikan Sayyidina Ismail ne. Sayyidina Ismail ɗan Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim abul anbiya, uban annabawa. Kun san duk annabawa akwai annabawan da aka kafirce musu, amma Annabi Ibrahim kowane mai addini yana danganta kansa da shi ne. Shi yasa da ku ji Allah yana ce babanku millatu abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Addinin babanku Ibrahim. Na'am, baban kowa ne. Yahudu suna cewa su suna bin Annabi Ibrahim ne. Nasara suna cewa su suna bin Annabi Ibrahim ne. Amma Allah ya yanke gardama a bakin manzan Allah. Allah ya ce ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan wala Muhammadu dai shine addinin Annabi Ibrahim. Yahudu ai sun karyata Nasara, sun karyata Annabi Isa, sun ce ba su yadda da Annabi Isa a matsayin annabi ba. Haka Nasara sun karyata Annabi Muhammad, amma su sun ce sun yadda da Annabi Musa. Sai ya zamanto tsakaninsu da akwai tadarub. Su sun yadda, Nasara sun yadda da Annabi Musa kuma sun yadda da Annabi Isa. Yahudu kuma sun yadda da Annabi Musa, ba su yadda da Annabi Isa ba. Musulmi kuma sun yadda da Musa da Isa da kowa da kowa. Shi yasa al-Imam al-Busiri yake cewa kabbirun menene wannan baitin da yake cewa kun bima amalat kumul hunafa'u saddaqu kutubakum wa kazzabtumu kutubahum inna zala bi'sal bawa'u. Ko ce da a ce ku mutanen Annabi Musa mun yi mu'amala da kun yi mu'amala da mu da irin yadda kuka yi mu'amala da Annabi Isa, mutanen Annabi Isa, kun yi mu'amala da mu da kamar yadda kuka yi mu'amala da mutanen Annabi Musa, da kun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma da mun karyata annabinku kamar yadda kuka karyata namu, da dukkan mu mun halaka. Amma mu mun ce mun yi imani da annabawa gaba ɗaya. To Annabi Ibrahim shine abul anbiya, shi yake da Annabi Isma'il, yake da Annabi Ishaq. Annabi Isma'il shine azzabihul awwal, duk da an yi saɓani shi ma.
Azzabihu shine lokacin da Annabi Ibrahim ya yi mafarki yana yanka ɗansa, wannan ɗan kuma shine tilon ɗan da ya haifa. Kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Ya tashi ya sake mafarkin washigari, ya sake washigari, sai ya ce to ni fa na ga a mafarki ina yanka ka. Sai ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka maka umarni. Don haka aka zo zai yanka shi kenan, sai Allah ya fanshe shi da rago daga aljanna, sai ya zamanto ana ce masa azzabihu, ma'ana wanda aka yi niyyan a yanka shi, saboda a gurin Allah ana yin ƙurbani da abin da aka fi so. Wannan ɗan shi na fi so, don haka dan yi ƙurbani da shi zuwa ga Allah, in ba ma Allah. Shi yasa wannan ƙurbanin yana cikin dukkaninmu, Allah yana neman wannan ƙurbanin daga gurinmu. Sai da tuna Aminatu bintu Wahab. Kai daga jin an ce Amina, to ka san akwai wani abu a ɓoye wanda hankali bai riska ba. Amina wazni ne wanda wato an auna shi ne daga ma'auni na fa'il, amin, muɗa'in samma amin. Yanda ake cewa manzan Allah al-amin, amincacce, ita kuma al'amina, amincacciya. To kai da ka auna kaga tun a zamanin jahiliya aka kira ta da Amina, to akwai wani ƙuduran Ubangiji ɓoyayye da ya kimtsa wa mutanen da suka kira ta da Amina, amma su ma ba su sani ba, su ma ba su sani ba. Saboda da ta zo ta amintar da duniya, ɗanta dai zo ya amintar da duniya, da ta kawo zaman lafiya wa duniya, da ta zo da arzikin da zai ba ma kowa aminci. Babu kyautan da ya kai al'amnu girma duk cikin kyautan da Allah yake yi. Duk dukiyan da aka baka in baka cikin aman ba zai ma amfani ba. Duk lafiyan da aka baka in baka cikin aman ba zai ma amfani ba. Duk mulkin da aka baka in baka cikin aman ba zai ma amfani ba. Al'amnu shine kyauta mafi girma bayan rayuwa da Allah yake ba ma ɗan adam. Don sai da aminci za a rayu, sai da aminci za a yi mulki, sai da aminci za a ci dukiya, a ji daɗi, a gina daula. Ashe Sayyidatuna Amina ita ce Ummul Amin, wanda za su zo su kawo aminci. Shi yasa Allah ya ce li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wa amanahum, ya amintar da su. Wannan amana din daga al'amnu ne, wanda shine aka yi ishtiqaqin sunan Amina. Wannan amana din daga al'amni ne, wanda aka yi ishtiqaqin sunan Al'aminu Muhammadu Rasulullah. Sai da tuna Amina uwar talikai, uwar duniya gaba ɗaya, shugaban duniya, kambinki ya fi na kowa, babu uwa tamkar yake, babu uwa tamkar yake, babu ɗaki tamkar ya ɗakinki, babu sunan da ya kai sunanki, ba wata alfarma da ya kai alfarmanki. Kowane arziki ɗakinki yake komawa, daga ɗakinki aka kasa kuma a nan ake kasawa. Sai da tuna Amina, Allah ya ba mu albarkanki. Muna son cetonki sai da tuna Amina, muna son cetonki sai da tuna Amina. Muna neman alfarmanki, ki nema mana alfarman ɗanki manzan Allah. Wanda ya gudo kan ya zo ɗakin basarake ko ɗakin wani, ɗakin mahaifiyan wani babban mutum, ya yi kamun ƙafa da mahaifiyansa, akwai abin da dai rasa? To ina ganin duk wanda suka yi kamun ƙafa da Sayyida Amina ba da su rasa ceton manzan Allah ba wallahi. Ya sa mun riƙe Sayyidatuna Amina. Wai suna neman ceton ɗanta ranar alkiyama, amma kuma sun ce ɗan nata ba zai cece ta ba. Kai wa'innan Allah ya tsine muku albarka, Allah ya tsine muku albarka. Kun yi asara, kun yi asara, kun yi asara. Mahaifiyar da ta haifi manzan Allah, ta ɗauke shi wata 9 a cikinta, ta tsuguna ta yi naƙudansa, ta ce na ga haske ya fito daga gabana, ya haska Makka, ya haska Rum, ya haska Sham. Ta ɗaga shi ta masa waƙa, salla alaika Allahu ya adanani ya Mustafa ya safwatar Rahmani, in sahha ma absartu fil manami fa anta mab'usun ila al anami. Habba habba habba. Ai Ai ko ba ma guje ba zai yi wannan tunanin akan manzan Allah ba. Makiya manzan Allah wanda sun zagi annabi, sun cutar da manzan Allah, amma idan suka zo ana maganansa cire hula suke yi su sallama su ce mun yi shiru. Shine sidratu muntahal maqamati. A yi shiru kawai, ba abin da za a ƙara cewa. To ta ina kuma za ka zo kana maganan addinin annabi, kana maganan musuluncin annabi, kana maganan san annabi, kana maganan aljannan annabi, kana maganan ceton annabi, bayan ka raba kafa da wanda ta zo da annabi? Ta ina za ka haɗu da annabi, ya kai maƙiyin annabi? Ai bara a haɗu ba. Haihata haihata limatu adun, haihata haihata limatu adun. Da sai da tuna Amina ita ta ɗauki cikin manzan Allah. 12 ga watan Rabi'ul Awwal, dare ya juya baya, dab da lokacin da alfijir zai keto. Kun san alfijir idan zai keto yana ketowa ne da wani irin nau'in haske, saboda kowane kyauta yakan zo ne lokacin da ƙarshen kowane bala'i ya kai iyaka. Dare ya yi duhu, an shige ƙarfe 1n dare, an shige 2n dare, an shige 3n dare. Mara lafiya Allah Allah yake yi gari ya waye, wanda baya iya bacci. Idan duhu ya yi duhu, Allah Allah ake yi gari ya waye. Ko barayi ne suka shigo gari da daddare, Allah Allah ake yi gari ya waye. Duk wanda yake cikin tsoro Allah Allah yake yi alfijir ya keto. To dare ya zo ƙarshe, ga Annabi Muhammad ya zo. Salamun alaman ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara. Salamun ala man ja'a wa huwa bi makkatin walillahi ma a'la wa aghla wa abhara. Salamun alaihi min khadimin mutayyamin bi Baghdad wahnan la yanamu tafakkura. Wa man hadda hadha al-qasra wa huwa bi makkatin walidan fala yubki liza al-kufri mazhara. ومن حد هذا القصر وهو بمكة سيهدم قصر الكفر حين تذكر. Haske ya kai haske, ga Annabi Muhammad ya zo, dare ya juya baya, yanzu kan rana zai fito, ga rana zai bayyana, ga haske zai zo. Hasken wa? Hasken Muhammadu Rasulullah. To a wannan lokacin ne duk abin da ya faru ya faru, duniya ta tsaya cak. Duk wani abin da yake ya kangare gabarin Allah, ranan sai da ya kira kaito ma kansa, ya ce kaito na. Duk wani abin tsafi sai da ya jijjiga, duk wani mushiriki sai da ya tsorata, bai bacci ba.
To alhamdulillah, Imamu Junaidu Abubakar Bauchi kenan inda ya shayar da mu yacce girma da daraja da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama suke, da kuma yacce iyayen darajar da Allah ya yi wa iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalamu. Allah Ubangiji ya bar mu da Annabi, ya ƙara mana ganin ƙima da daraja da martaba ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa baki ɗaya. Amma dai akwai abin mamaki jama'a, wallahi akwai abin mamaki. Ni gani nake ko ƙwaƙwalwar dusa ce a cikin mutum, a jikin mutum, mutum baya kafirta iyayen ma'aiki ba. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, masu yin wannan abun da suke fakewa da wancan hadisi, na rantse da Allah akan ɓata suke. Wallahi al'umma, ku guji wanda zai zo, kowaye shi da zai zo ya ci ya dinga gaya muku cewa wai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su shiga aljanna ba, wa iyazu billahi. Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Wallahi idan iyayen Annabi ba su shiga aljanna ba, babu uban da zai shiga aljanna. Wallahi tallahi, malamai sun kawo hujjoji, sun kawo hujjoji da yake nuna waɗannan mutanen ba a kan daidai suke ba a wannan bayanai da suke yi. Kowa ya ji an kawo hujjoji, an kawo, amma yanzu sun ci gaba. Allah ya mana maganin su, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.